وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah madaukakin sarki da yammacin Laraba 7 ga Jumadul Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, ta yi daidai da 29 ga watan 10 2025. Allah ya samu wani lafiya. Da yau ne ya kamata mu ci gaba da karatunmu da muke yi, da muka ce na da muke na magani kowane ƙarshen wata, amma sai sati mai zuwa insha Allah. Magana da muka fara ɗauko na alhasad wal ainu za mu karata da shi, amma sai sati mai zuwa. Allah ya samu dace. Ina ga za mu tashi yau a shafi na 28, wanda wa qala rahimahullahu ta'ala ya ce wa yahrumu alaihi ta'khiru salati an awqatiha. Wace ya haramta a gare shi, shi baligi, mace ne ko namiji, ta'khiru salati, jinkirta sallah, an awqatiha, gabanin lokacinta. Galibi wannan abun maza suna yi, mata suna yi. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi? Yace as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Aka ce masa thumma ayyu, sannan me? Sannan ya ce birrul walidaini, yi wa iyaye biyayya, har zuwa sai ƙarshe. To don haka jinkirta sallah gabarin lokacinta haramun ne. Yace wala yahilu lahu, ba halatta a gare shi ba, shi baligi ko baliga, mace ko namiji, subatul fasiki, yin aboki da mutumin banza. Idan kai mutumin kirki ne, ba su a ganka halaye na mutanen banza. Mutumin kirki sai da mutumin kirki. To don haka abotuwa na iya bata ɗabi'ar mutum. Imamul Auza'i yake cewa, ya ce shi a yadda yake gani, hatta wajen cin abinci, aboki na cin abinci ma ana zaba, ban da abinci na gida ba, zama wajen cin abinci ma na iya bata mutum. To don haka Allah ya sa dace. Yace wala mujalasatu wa, sannan kuma hakan nan zama da shi, li ghairi daruratin, sai dai don wani laruri ne hada ku wajen shiga mota ko wani guri aka kira shi ba da sanin ka ba, wannan babu laifi. Sai ce wala yatlubu, kada mutum ya nema ridal makhluqina, yardan halittu, bi sukhril khaliqi, saboda fushi mahalicci. Ma'ana duk abin da zaka yi, in dai abin da wannan mutum yake yi na sabon Allah ne, to kar ka amintu da shi. To shi yasa ba a yarda, ba a neman yardan halittu saboda fushin mahalicci wajen sabon Allah. Amma abin babu sabon Allah, babu laifi a kansa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa wallahu wa rasuluhu haqqu, Allah da manzonsa a haƙu su suka fi cancanta an yurduhu, ku yarda da lamarinsu. Amma in kanu, idan ku kasance ku mumini, wato ku masu imani ne. Ma'ana maganan Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta a yarda da shi fiye da maganan wani. To ko da wancan din zai ruɗe ka. To don haka wannan ba ƙaramin izina ba ne gare mu. Albayan ya ce yani abin da yake nufi an wucewa al'amari la ya juzu lil mukallifi, bai halatta ba, bai dace ba ga wanda ya zamanto baligi namiji ko baliga ta mace, an yu'akhkhira salata, jinkirta sallah, an awqatiha, gabarin lokacinta. Ma'ana wannan haramun ne. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan kuwa, bi haithu, yayin da lam yu'addiha, bai ba da wannan sallar ba, fil waqti ikhtiyari, a lokacin da aka za lokacin zababbe, shine farkon lokaci. Misali idan ana azahar irin ƙarfe 1, to lokacin zababbe kenan, kai shi a wannan lokacin. Wala daruri, haka nan lokacin laruri. Abin da ake nufi da daruri, ka manta ne ko wani shungulla ne ya shigo ka sha'afa ka manta, ba wai da gangan zaka jinkirta shi ba. Ina fata a fahimta. To idan baka samu kayi shi a lokacin da ake buƙata ba, to akwai lokacin daruri irin ƙarfe 2 haka nan ko 2:30. To duk sanda ka tuno, to kada ka yi wata wata, kai wannan sallah. Shi Ubangiji ke cewa qimis salata li zikri, ka tsaya da sallah idan ka tuno. Shine ka tsaya da duk sanda ka tuno da sallah ka yi shi kawai, don ba ta da kankarewa sai wannan lokacin. Amma idan da gangan kana tuna da shi, ba yi baka da lafiya ba, da gangan kana sha'anin ka, shungulolin ka kawai, to wallahi wannan haramun ne, haramun ne. Bi ghairi uzurin, da tare da wani uzuri makbulin, wanda karɓaɓɓe daga shari'a ba. Makbulin ma'ana karɓaɓɓe daga shari'a, ba karɓaɓɓe daga wajenka ba.
Baka da lafiya ne, ko kuma babu ruwa, ko kuma ga ruwa amma ba da za ka yi, ruwan ba zai ishe ka alwala ba. To akwai dai abubuwa na shari'a da yawa. To wannan inda ba wannan ba, to akwai damuwa. Ya ce faqad asallaha ta'ala, haƙiƙa wannan ya saba wa Allah maɗaukaki. Wa ata baban kabiran min al-kaba'ir, ya zo wa babban ƙofa daga cikin manyan manyan ƙofofi na manyan manyan laifuffuka. Wartaka ba, sannan kuma ya hauhawa jarimatan, laifi ne kubra babba. Wa kana min jumlati haula'i, ba zai gushe ba. Wa kana a nan ba zai gushe ba, ba kasancewa ba ne. Wa kana ba zai gushe ba zaka ce. Yawwa, min jumlati haula'i, yana daga cikin tawagan wa'annan mutanen. Suwaye ne? Alladhina, wa'anda wasafahumullahu fi qawli, wanda Allah ya sifanta su a faɗin sa madaukakin sarki. To wannan shi ke nuna maka wa kana ba zai gushe ba, inda bai bari ba to ba zai gushe ba. Wani irin mutane shi ne baka take fa khalafa min ba'dihim khalf, zaka ce khalfun masu ja da baya baya. Fa khalafa sun saba, min ba'dihim bayan mutanen kirki. Adaa'u salata, suna tozartar da sallah. Sannan wata ba'u shawat, sannan sun bi abun da zukatan su yake buƙata. Ubangiji ya ce fa sawfa, tabbas, yalkauna, za su haɗu da gayyan, wani kuri. Gayyu yadda hadisai suka da bayanin malamai, wani kuri na cikin wutan jahannama, wadda kuri din ana samun miki da surkamaki na mazinata. To wannan gayu, duk mai jinkirta sallah, duk mai wulaƙanta sallah, ko duk wanda yake sallah bai san abu da yake cikin sallah ba, sannan ya bi abun da ransa yake buƙata, to wannan a nan za a jefa shi. Don wutar jahannama tana da kuri, tana da lungu daban-daban daban-daban bila adadi. To don haka Allah ya tsare mu, don sallah tana da muhimmanci. An Abi Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id wa an Abi Sa'id an Sa'd ibn Abi Waqqas dai, daga Sa'd ibn Abi Waqqas qala, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an qawlillahi azza wa jalla, ya ce na tambayi manzo Allah sallama game da faɗin Allah azza wa jalla, fawailul lil musallina, ma'ana fawailun, tsananin azaba ya tabbata ga masu sallah, ko kuma narkon azaba ya tabbata ga masu sallah. Su waye ne? Allazina hum an salatihim sahuna, su ne wa'anda suke jinkirta sallar su. Sahuna nan shine jinkiri ake nufi, ba wanda suke rafkana ba. Eh, kaga samu rafkana ko to, amma nan wa'anda suke bari sallar su da gangan, suna jinkirtawa da gangan. To haka shi ce narkon azaba ko tsananin azaba ya tabbata a gare su. Kala ya ce su ne humul ladina, su ne wa'anda yu'akhiruna hawa, wanda suke jinkirta ta an waqtiha, game da barin lokacinta. Don haka nake nuna mana duk abin da kake yi, jinkirta sallah ga barin lokacin ta haramun ne. Imamun Bazzar ya rawaito wannan ruwayan hadisi. Hadisi ya samu ruwaya daban-daban, akwai na Abdullahi ibn Mas'ud ba duka akan wannan ne. Don haka musamman mu yan kasuwa ya kamata mu daure, ina fata na fahimta. Na ce mana akwai abin da na ga a Zaria, ni gara yanzu ban ga shi a garin Adamawa wannan ba. Wallahi wani shago muka je a Zaria ya fara koran manci a fito a je yi sallah, aka rufe shagunan gaba ɗaya. Wanda yake da inda kuɗin ya fi naira miliyan 200. Allah, haka ake rufe shago a je a yi sallah a masallaci, a yi nafila, a dawo a yi nafila, zuwa buɗe shago. Kaga wannan abu wallahi ya burge ni, kan ban taba gani a Adamawa wannan ba, ban sani ba, wataƙila ko yan kasuwa kuna gani. A rufe shago da yaran shago da mai shago a je a yi sallah. Ba wannan sai Allah ya barkaci shagonsa wallahi. Kowa ya san lokacin sallah ba zai sayar maka ba, haka ake tafiya. To don Allah mu yi ƙoƙari mu daure da wannan. Allah wallahi abu ya burge ni sosai. To da kaga wannan ya ba wa sallah haƙƙinsa yadda ake buƙata, kaga bai ɗauke masa hankali ba. To da Allah ya sa a dace. Kuma kar ka ɗauka abun matashi ne fa, ma ina ko shekara 40 bake ba, matashi ne, amma kaga ya tarbiyyatu kan hanyar addini. Mu kuma ka duba yanzu abun da muke kasa ba wani abun a zuwa gani ba, amma ina. To Allah dai ya samu dace. Kama ja, kamar yadda zuwa cikin hadisi man sallallahu yake cewa man jama'a baina salataini, duk wanda ya hada tsakanin salloli guda biyu, min ghairi uzrin, ba tare da wani uzurin karɓaɓɓe wajen shari'a ba, faƙad haƙiƙa ata baban min abwabil kaba'ir, ya zo wa ƙofa daga cikin manyan manyan ƙofofi na manyan laifuffuka. Albani ya rawaito shi a silsilatu da'ifa, madogon hadisin kan mai rauni ne, amma duk da haka babu laifi. Salloli guda biyu kullum kana haɗa su, musamman mata suna da wannan ɗabi'ar, su haɗa azahar da la'asar ba su damu ba. To maza ma akwai wannan, amma mata sun fi wannan laifin haɗa azahar da la'asar guri guda. To wannan akwai ba ƙaramin laifi ba ne haɗa wa'annan salloli.
Rawahul Hakim ya rawaito wannan hadisi. To don haka amfanin irin wannan abubuwa idan muka ji, to mu canja wannan ɗabi'un da shine kawai. Shi yasa duk abu da shari'a ta zana maka, to akwai dokar da ya kamata ka yi shi. Wa annahu, cewa al'amari ya ce, la yahillu lahu, bai halatta gare shi, shi baligi, an yattakhidha al-fasiqa, ya rigi abokinsa fasiki, mutumin banza, awil muttahiq, ko kuma wanda yake kekketa alhurman addini, alladhi, wanda daraha, wanda ya riga ya jefar da jilbabal haya, tufafin kunya, an wacce gaban fiskansa. Kar ka riƙe shi aboki. Ko mace, kar ka da ta rigi kawarta mutuniyar banza, tana alfasha, tana abin da bai dace ba, ita ce abokiyarta, wallahi ta fitar kanta. To don haka a sai shi addini ana zaba mutum aboki, mace ko namiji, ya san irin abokan da suke tarewa da su. Yace wala mujalasatu, kan zama da shi musulunci bai buƙata, illa li daruratin, sai dai wani laruri na safinatin, ko kuna cikin jirgi haka, irin jirgin ruwa ko kole-kole ko jirgin sama, na hawa da abun da ya kama da wannan, kaga ba kai ka biya bai, wannan babu laifi. Saboda li'anna ɗiba'a, saboda shi ɗabi'a, tasrifu ɗabi'a tana naso cikin ɗabi'a. Kaga tasrifu sata ne, amma nan naso zaka ce tasrifu sabi ɗabi'a, ita ɗabi'a tana naso cikin ɗabi'a. Yau da gobe, yau da gobe, yadda kuna tarayya, to za ka koyi ɗabi'un sa ɗin kaɗan har ya zama to sai a hankali. To don haka wannan izina ne gare mu gaba ɗaya. Fakar kala Allah ta'ala ke cewa wala tarkanu, kada ku karkata, ilal ladina zalamu, ga wanda suka zalunci kawunan su, fatamassakumun nar, wuta za ta shafe ku gaba ɗaya. To don haka don Allah ringa ana lura da abokanan kannenmu da yayunmu, hatta mata ƙawayen su, duk gaba ɗaya dinga ana lura. Wa qala alayhi salatu wassalam, ya ce hadisi wanda Abu Hurairah ya ruwaito shi, wanda Ahmad da Tirmidhi sun ruwaito shi, ko da shi mai littafin bai kawo shi ba, ko ya kawo muku? Bai kawo muku ba ko? To shi yasa nace ku dinga kuna an jotin din almar'u ala dini khalili. Wannan hadisin wala ya samu ruwaya daban-daban ma bila adadin, banda wannan ruwaya ya ce almar'u, a wata ruwaya da yake cikin Muslim ma akwai Muslim da ya ruwaito ar-rajulu ala dini khalili, ya kai kawo Muslim da Bukhari. Amma kaga a nan ya ce almar'u ala dini khalili, almar'u mutum, ala dini khalili, yana kan ɗabi'an abokinsa. Kaga addini a nan ba addini ba, a mutum yana da addini ne, addini ba na Allah ba ne. To don haka almar'u mutum ala dini khalilihi, yana kan ɗabi'an abokinsa. Idan ɗabi'an abokinka yana da kyau, to kai ma kana da kyau, ɗabi'an ka za ta yi kyau. Wasu suka ce a'a, almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan irin ɗabi'an addinin da ɗan uwansa yake yi. Ina fata na fahimta. Yace to falyanzur ahadukum, ɗayan ku ya duba, man yukhalilu, da wa zai yi badade. Khalil shine badade, abokin kirki. Ma'ana idan mutumin ka mutumin kirki mai addini, to kai ma za ka zama to mai addini. To shi yasa kake gani ake magana akan ko da neman aure ne ake buƙatar mace ko namiji, a dinga ana duba inda akwai tarbiyyar addini, ko mai ƙarancin sa, ko mai ƙarancin tarbiyyar addini, abin da ake buƙata a duba. To don haka a sai a nan almaru ala dini khalilihi, mutum yana kan ɗabi'an khalilihi, badadensa, abokinsa. To haka ne ya fi dace. Idan ka duba sharha na Imam Nawawi, to falyanzur ce ɗayan ku ya duba, ahadukum, ɗayan ku, man yukhalilu, da wa zai yi badade, da wa zai yi aboki. To don haka Allah ya samu dace. Sai hadisi na biyu wa ya ce wala tusahib illa mu'minan. Shi ma kuma da ya rawaito shi ma ruwayan nan ya zo daban-daban. Kar ka yi aboki kuma sai da mutum da ya zama to mu'minin, mutumin kirki. Wala yakul ta'amaka illa taqiyun. Kar mutum ya ci abincin ka sai mutumin kirki. Naune a zahira suka ce to a sai hatta wajen cin abinci ana neman mutumin kirki ne, amma suka ce shi mai ka duba madogaran hadisi yadda Albani ya kawo, banda wannan ruwa na Ibn Hibban sai sahihi ne, Albani ya kawo a cikin silsilatu da'ifansa, ya ce shi abinci idan zaka taimaka mutum ba sai wanda ya zamanto mutumin kirki ba, ko da Kirista zai iya cin yana jin yunwa, ka iya ba za ka iya samun lada a kansa. Amma an kawo wannan izina ne, kar ka yadda ka tara kattin banza kana ciyar da su abinci, ba sa wa addini aiki. Misali ka san ɗanka ko waye ne ka mutumin banza da zai ci abinci zai yi ɓanna, to kore shi ma ya daina cin abincin gidanka. Ina fata na fahimta. Akwai wata ruwayan da ya zo Yadda wasu suka ce ya taɓa, suka ce wallahi alamu sikati. Abdullahi ibn Umara ko da sabi manzon Allah ne, ya taɓa koran ɗansa ya garbari Madina gaba ɗaya. Ina fata saboda ba tarbiyya. Mu kuma yanzu a kama yayan kamar na yi magana, mutum zai je tsaya sai an fita wannan ɗansa, amma daga baya ɗan ɗin ya gyaru. To don haka a sai wannan babu laifi kenan. To don haka ko da abinci da sun samu, mutumin kirki ke buƙata ka bashi abinci ya ci. Amma idan kuma ka kana suka taimaki hantar mutum, kaga mutumin ga yadda yake a yunwa za ta kashe shi, ko babu laifi. Masal ka ce mana ana musulma ala ju'in, duk wanda ciyar da mutum akan yunwa yake ji, za a ciyar da kai abinci na aljanna, kai ka bai saboda ya toshe yunwansa ne, wannan kuwa babu laifi a kansa. To don haka amma diga ana kiyayewa. To don haka Allah ya samu dace. Ya ce kama la yajuzu laka, wanda bai halatta a gare shi ba, ayyallu bai nema ridal makhluqina, yardan halittu, bima yajlibu, da abun da zai janyo mai magabab wallahi fushin Allah. In dai abun da yardan wani da zaka nema idan zai janyo maka fushin Allah, to malam komin kyau din wannan abu ka bar shi kawai, don lahirar nan wallahi muna jin da ne kawai. Sannan wa yuhayyiju, duk abun da zai iya zaburar da suklu fushin Allah, wa iqamahu, sannan kuma da azabar Allah, to wallahi ka bar shi kawai, kar ka nemi wannan abu wajen mutum. Ka abutu da mutum ko abin da kuke yi, ka tabbata wannan zai janyo maka fushin Allah, to ka bar wannan, ka fita harkar wannan abu ko abota ne. Saboda wallahu wa rasulu, Allah da manzonsa a haƙu su suka fi cancanta an yurdu ku yadda da lamarin su. Ma'ana duk wanda yake da ɗabi'a ta abin da Allah yake buƙata ko manzon Allah yake buƙata, to shi ya kamata. In kanu, idan kun kasance mu'minina ko mu'mine ne. To haka wannan abu ne da ya kamata kowa da kowa ya ɗabi'antu da shi. Wali kaulihi alaihi salatu yake cewa la da'ata li makhluqin fi masiyatil khaliqi. Wannan hadisi Ahmad ya ruwaito shi daga Abi Sa'id al-Khudri, amma fa wayan ta zo da yawa, yana cikin Muslim da Bukhari ma. Dalilin faɗan wannan maganar la da'ata li makhluqin fi masiyatil khaliqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura yaƙi ne. Da ya tura yaƙi sai ya shugabantar da wani daga cikin sahabbai, shi da shugaban wannan yaƙi. Da suka je fa sai ya kunna wuta, yace tunda annabi yake kuma biyayya kar ku saba, to ya kunna wuta, yace to kowa zai shiga cikin wannan wutar. Wasu suka ce to annabi ne ya umarce ya bashi doka mu shiga, wasu suka ce kana shiga wannan wutar. Ya za a yi? Wai saboda yana so ya ga wa zai mai biyayya. Sai suka dawo suka ce ya Rasulullah, wani da ya shine komandan namu a yaƙi ya kunna wuta ya ce mu shiga. Annabi ce ai kun sa'a, da kun shiga wannan wutar duk wanda ya mutu ba zai fita wannan wutar ba har abada. Annabi ya ce musu la da'ata, ba biyayya li makhluqin, ga wata halitta wajen saba, wannan sabon Allah ne. Ina fata na fahimta. To kaga asalin hadisin kenan. To kaga kenan wanda yake nuna mana kar ka yadda ka bi malami idon ka a rufe, idon ka a rufe, ko da zai janyo ka wajen halaka. Ka duba shari'a da malai suka kawo. Ina fata na fahimta. Yanzu akwai wasu maluma da suke, ko da yake mabiyan ne ba sa karatu, inda mabiyi bai karatu malam, to akwai matsala. Ana biyawa malamin ido a rufe, abin da suke magana shi kawai ake bi, ko gaskiya ko ba gaskiya ba ne. Ka duba yanzu yadda ake sukar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi saboda a tabbatar da wata bidiya, duk mutane ba su damu ba. Jiya nake gani wani clip, wallahi da titin ya ban tausayi, ni ban taba wanda ya fasata hadisi na yadda ya fasata shi jiya ba. Idan annabi yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Kai, ni ka tuna nake a duniya wallahi ban taba jin ɗauka hadisin nan ba. Ma'ana ba wai duk wanda ya aikata wani aiki laysa alaihi amruna, wanda babu umarnin mu kai, an mayar masa, yace Qur'ani ne. Ma'ana duk wanda ya aiki da babu cikin Qur'ani an mayar masa. Kun san illar, duk illar haɗuwar da masussuka da suka yi. Wallahi wani malamin Kadiriya ne jiya nake gani, wai yana ƙara tabbatar da masussuka kenan fa akan maganarsa. Wai hadisi dai ba gane shi ba wanda kai Allahu Allahu akbar. Wato ba in dai malam anan zaka gane malamin da suke bidan duniya da wanda suke bin Allah. Ni ban taba ga wanda ya ce wannan gurin Qur'ani ake bi, wallahi ban taba gani ba. Wai duk wanda ya bi abun da babu cikin Qur'ani to an mayar masa. Ka gani ka kenan yanzu an zo an haɗe za a yaƙi sunna ne, an haɗe za a yaƙi sunnan manzon Allah a bayyane gashi anan. To da Allah ne ya tsare. To da kowa ya iya allonsa. Ka gane wani malami ne zai dora ka kan hanyar Allah, lalle gaskiya ne wannan bin Allah ne, wannan bin manzon Allah ne, shine kawai. To don Allah ya sa dace. To kun ji.
Wannan sahabin manzon Allah ne kuma sai cewa inna maqatu fil ma'ruf, hadisi daga cikin Muslim da Bukhari kenan. Yace biyayya ana da'a ne wajen kyautatawa ne, ba wajen munanawa ba. To don haka wannan shi ke nuna mana a sai ba a bin mutum ido a rufe in dai wannan hanyar sabawa Allah ne ko saba manzon Allah ne, ba a son wannan. Amma in ka bar wannan, to kai ka sani, mu iyakacin mu dai faɗa da baki, amma duk wata tarkace da kake kaje ka yi shi, amma iyakacin mu ne faɗa da baki kawai, ba ma iya mu ce maka wai da dole sai ka bar abin da kake yi. Kace li anna man talaba rizan nasi, saboda duk wanda yake neman yardan mutane, bi sukhtillahi ta'ala, saboda wato fushin Allah da fushin Allah maɗaukaki, sakhada alaihi, Allah zai mai fushi, wa sakada alaihi, sannan mutane su ma sai sun mai fushi. Ba kuna ganin yadda abu yake tafiya ba? Ba la fa kadan kadan ana ta gane gaskiya. Jiya har jiya ya zo na ga wani kilif kuma wanda wani shi ma ya kai Alkarmawi shi ma kotu jiya, sannan kuma tafiyan su ɗaya ne suwa, shi ma ya ce bai yarda da maganar da ya faɗa ba akan ya sifa da annabi da raƙumi, shi ma da kansa ya gashi kotu. To ka gani kenan abun yanzu dara ta ci gida kenan. To haka Allah ya sa a dace. Duk irin wannan abubuwan da bai kamata a dinga yi ba dinga ana yin su. To kaga dole kuma a samu ana tukka ana warwara, ana tukka ana warwara. To kaga ba za a bi a gane gaskiyar lamarin ba sai da karatu. To haka Allah ya sa a dace. Da malamai za su koma a karantar asalin karatu, ko a ɗauki takarda na musulunci a dinga ana karantar da mutane, to duk wasu abubuwan da za a dinga ganewa. To haka Allah ya sa a dace. Wa qala rahimahullahu ta'ala, yake cewa la yahillu lahu, bai halatta a gare shi ba shi baligi, an yaf'ala filan, ya aikata aiki, hatta ya alama hukumar lahi fi, sai ya san hukuncin Allah a ciki. Sannan wa yas'al ulama, sannan ya tambayi malamai. Bayan ka tambayi malamai, wa yaktabiya, ya koyi bil muttabi'ina, ga wanda suke bi li sunnati rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wato mai Ahlari malam iya wannan gurin, in Allah ya sa malam ɗalibi ya fahimci wannan gurin, to ba za ka shiga rudu ba. Amma da yawa fa ana karantawa, almajirai suna karantawa, malamai ma suna karantawa, suna karantar da mutane, amma wallahi malam ba a gane wannan gurin ba. Amma duk wanda ya gane wannan fasar wannan gurin, wallahi ba zai shiga cikin rudu ba, ba zai shiga cikin rudu ba. Yace ka tambayi malamai, amma idan bi wanda suke bin sunna zaka bi. Ya ne na nuna kenan a sai akwai malamai da ba sa bin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyakacin maganan a baki da kawai. Kariya na magardama ya ce tambaya a tambayi malamai, amma idan kwaikwayo kake so ka yi, ka kwaikwayi malumman da suke bin sunnan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su waye ne? Nan ma bai barka a duhu ba, ya ce a'a, alladhina yadulluna, waɗanda suke nunawa ala da'atin lahi, akan abi Allah. Ka duba fa, a sai duk malamin da ke cewa malam abi Allah abi manzon Allah shine malamin sunna. Abi Allah fa abi manzon Allah. Amma yanzu abun mamaki bai da gama, akwai abun mamaki. Ɗalibi almajiri zai karanta wannan gurin, amma za ka ga abun da yake yi daban. Malamin ma zai karantar da kai ya nuna maka gashi a nan, amma wajen bi to ake samun matsala. To haka mai littafi nan wallahi ya gama komi a iya wannan gurin. Yace sannan kuma wa yuhaddiruna, sannan kuma suna tsawatarwa, suna hani min ittiba'i shaytan, game da bin hanyar shaytan. Eh, hanyoyin shaytan su suke da yawa, su suke da yawa. To don haka mutum abu ya rage gare shi, bayan ka yi karatu ka gane ga hanyar da ake buƙata, to kai abun nan bin hanya ya rage gare ka. To haka don Allah jama'a a nutsu a san abun da ake yi. Albayan ya ce ya ne abun da ake nufi an naucewa al'amari la yahillu, bai halatta ba, lil mukallafi, ga wanda ya zamanto baligegge, an ya takaddama, ya gabatar da kansa, ala ila ayi filin, duk wani aiki, min al ibadati, daga ibada, awil mu'amalar ko kuwa mu'amala, illa ba da sai dai bayan ya san hukuncin Allah a ciki. Malam irin wannan yanzu kamar da na gaya mana, wanda ya sharha wannan littafin ina gaya mana wallahi dan dariƙa Tijjaniya wanda ya rubuta sharha wannan littafin ba, amma wallahi malam duk abin da ya saba manzon Allah wallahi baya yin sa. Yadi guda 19 a tarihinsa, yadi guda 19 ba akan da sunan manzon Allah, bai damu da Tijjaniyar ba. Inda abu na ibada ne, Karka yadda in dai ba wai Allah yake zai baka lada a gurin ba, in dai ba lada manzon Allah zaka samu a gurin ba, duk mutum ne kawai ya rera abu ya kera wai zaka samu lada, wallahi karka yadda ka saurare shi. Ina fata na fahimta. To don haka wannan yace to karka yadda inda ibada ne ba yi wa ibada sai Allah, sannan kuma sai yadda Allah ya sharanta, sai yadda manzon Allah ya kawo shaka ake yi. Yace ko kuma mu'amala, in dai mu'amala zaka yi da mutum, karka yadda mu'amalan da zaka yi shi wannan mu'amala baka san hukuncin Allah ba, baka san hukuncin manzon Allah a ciki ba, kawai in kai shi wallahi baka da lada akai. Illa ba da sai dai bayan an yi alama lalle ya sani hukumar lahi fi zalika, hukuncin Allah wannan min wajibin a ciki, hukuncin Allah a cikin wannan abu. Kwanan da ke jin wani shi ma ba ko wani abinci idan ka ci kafin abinci ya sauka ce kawai an gafarta maka zunubanka. Abinci ba wai in ka ci ba wai kafin ya sauka a cikinka, inda ka je ka ci abinci wajen maulidi ya ce kafin nan bai komai a cikinka an gafarta maka. Allah da ya sa dace. Fi zalika min wajibin, daga wajiban inda abu wajibi ne ka san shi. Imamul Auza'i da Imamul Ghazali suka ce kata kasuwa, inda kasuwa za ka yi to dole sai ka san hukuncin kasuwanci. Idan mu'amala ne dole sai ka san hukuncin mu'amala. Duk idan aure ne ka san hukuncin neman aure. Malam duk abin da ka sani ya kawo sai ka san hukuncin nasa kafin ka sa kanka a ciki. Kamar kwanaki da na yi bayani akan yan kasuwa da yawa, wallahi muna cin riba, muna cin haram da yawa. Wasu ba su iya cinikin musawama ba. Shine na ce yan kasuwa bai dace a dinga ana musu karatu na kasuwa, karatu wannan yadda ake zakka ba shi ba, a'a yadda za a tada abun yayi zakkan tuku. Cinikin musawama taya wannan da yawa ba a san shi ba. Wajen tayawar mutum bai sani ba yana ɗora riba. Kullum ina yawan faɗa ka wallahi, kuma ina yawan gani in dai zaka taya abu a kasuwa da yawa wanda zai ce maka ka taya abu wai ₦100 ne, ya saro shi ya ce maka 500, ka taya 150, zai ce maka ba fita. Tsakanin da Allah bai yi ƙarya ba, tsakanin da Allah fa 50 nan da ya ɗoru na ne a gaya mini riba ce. Inda ka ce ba fita riba ce. Abu in kana so ka yi wayo baka ce masa a wani ka ƙara shikenan, amma inda ka ce ba fita kuma ka fita to ka yi ƙarya. To da yawa da manyan 'yan kasuwan da ƙanana duk ana yi, duka ana yi. Ku duba da albasa ne fa, kusan shi dinan albasa ne, ya kawo albasa, da ya kawo albasa sati mai zuwa bai samu tafiya ba, da ya kasa albasa ya sa mata farashi, sai ya bayanan yaronsa ya ji albasa ya yi tsada a wancan gari, dinar dinar, sai yaron yana sai da dinar biyu ya kara. Da ya dawo ha, sai aka zo ya zo ana sai da ya yaya kuma ana sai da dinar 2? Ya ce ai na ji albasan ya karu a can. Ya ce a to nan din ne ya karu, balle yanzu aka kara mai kuɗi. Inda yanzu da muke ta, amma ai yaro na ya iya kasuwa ai kun san yayi. To haka Allah ya sa dace. To don haka duk abin da ka sani ba su sani ba, suna ta ci kawai. To don haka Allah ya sa a dace. To wannan kenan. Yace wa mamdubin, da abin da ya zama tun mamdub a san shi, wa haramin da haramun, duk mun karanta fasaransa a farkon littafin nan, wa makruhi wa mubahin, duka wannan. To don haka wannan shine kenan. Wa karkala alayhi salatu wassalam, wannan abun da ya kawo wannan ba hadisi bane, ina fata na fahimta. Wannan maganan tana cikin na littafin da kawo Tabarani fil Awsat, amma alhaƙa maganan nan ba hadisi bane. Shi yasa nake gaya mana littafin yana bada wahala sosai, ina fata na fahimta. To don haka wannan maganan cewa man sallama ya ce ma ubidallahu bi shay'in, wannan wani malami ne ya faɗa. Idan ka duba Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi zaka samu bayani a ciki. Wannan bayanin ba ruwayan hadisi bane. Ma ubidallahu bi shay'in, ba abun da za a bauta wa Allah da wani abu afdalu, abun da yafi min fiqhin fi kamar fahimtar addini. Ma'ana duk ibadar da zaka yi, duk wani abu da zaka yi, mana inda ka fahimci addinin ka to ka gama. Amma malam duk abun da kake yi inda baka fahimci addinin ka ba, to malam sai a ce inna lillahi kawai. Ina fata na fahimta. Shi yasa nake cewa littafi a sama littafin ido sosai, duk abin da ake maka ba hadisi baka rubuta, sannan in kana so sai ka je kai bincike ka gani. Ina fata na fahimta ko? To haka wannan shine fa, ba wai kana ɗalibi Kai ba za ka iya ƙoƙarin ka ba, duk abin da aka rubuta ka sallama. A'a, ina fata na fahimta. To wannan fa wannan assignment kenan. Kuma zan ba ku assignment don Allah sati mai zuwa kafin mu yi karatu. Ku zo min da wannan akan hadisi ne. In kuna so mu ci gaba da shi fa, dukkan na ba ku assignment a nan makarantar yau. Ina fata na fahimta. Wannan gurin sati mai zuwa ina son ga hadisi ne ko ba hadisi ba ne, na ba ku sati mai zuwa. Ko kuma za ku amsa ba ne? Eh? To ku zo ku nemi inda labarar take ku shiga sati mai zuwa wannan gurin ku kawo min hujja hadisi ne ko ba. Yanzu za mu tafi da interview, haka za mu dinga tafiya da karatu. To yadda a tsaya rubutu na gaba a rubutawa, to na bayar sati mai zuwa zo da shi hadisi ne ko ba hadisi ba ne. Ina fata na fahimta. Sannan banda browsing, yawwa, banda browsing. Ina fata na fahimta. Ya ce wala faqihun wahidu, a samu malami wanda ya fahimci addini mutum ɗaya. In ka fahimci addini kai ɗaya, ashaddu, shi din ya fi tsanani ala shaidani, akan shaidan, min alfi abidin, akan masu bauta guda 1000. Mana idan ka samu jibgigin malami ɗaya wanda ya san abin da yake yi, to wallahi shi ya fi ba shaidan wahala akan masu ibada 1000. Don ta yi masu ibada da yawa ba san abin da suke ba. Yanzu misali kamar a samu shugaba ɓatacce, ina fata na fahimta, kamar mai hankaka, kaga wanda suke bayan suna da yawa, eh, kaga an da mutane saboda mai shi din bai fahimci abin da yake yi ba, wanda suke bayan sun ɗauka abin da yake abin kirki ne. To don haka duk aksar abin da yake ɓadda mutane, shugabannin malamai su suke ɓadda mutane. Idan malamai sun zama mutanen kirki, mabiyan su sun mutanen kirki ne. Idan malamai suka zama to na banza, ma bayan su mutanen banza ne. Ina ba na fahimta. To wannan shine kenan, idan aka samu ɗaya wanda ya fahimci addinin mutum ɗaya, to shi din ya fi ba shedan wahala akan masu bauta guda 1000. Shi shedan bai damu da mai ibada ba, ya san wani mai ibada ba sa abin da yake yi ba, wani yana ibada ba sa abin da yake yi ba, wani kuma ya sa abin da yake yi. To wannan shi ne kenan. Yace likulli shay'in imadu, kowane abu wato yana da gimshigi. Wa imadu hadha din, gimshigin wannan addini shine alfiqu, shine fahimta. Ina fata na fahimta ko? To don haka idan kuka duba wani hadisi da ya zo ingantacce, likulli shay'in imadu wa imadu hadha din, sai ya ce as-salatu. Kowane abu yana da gimshigi, amma gimshigi wannan addini shine sallah. Kaga shine hadisin da yafi inganta inganci kenan. To don haka wannan yake nuna mana wannan maganan wani malami ne da ya duba kuma abu din haka yake. Tabarani ya kawo cikin Ausa, baya za ka ga ruwaya daban-daban ma. To don haka wannan shi ke nuna mana bijimin malami ɗaya to fa ya fi tsanani akan shedanu guda 1000. Ina fata na fahimta. Shedanu za su taru akan malami ɗaya ya kada su. To don Allah ya sa a dace. Wa annau cewa al'amari in jahila hukuman min akamin shari'ati, idan mutum ya jahilta hukunci daga hukunci hukunce hukunce na shari'a, yas'alu alal ilmi, ya tambayi ma abotan ilimi anhu game da wannan abu. Ka tambaya, kar ka zama idonka a rufe. Li'anna fardar jahili, saboda farillan jahili as-su'alu, ma'ana shine tambaya. Eh, farillan jahili shine tambaya. Ka san baka tambaya, matambayi baya bata. Makaga Allah ta'ala yake cewa fasalu ala dhikri, ku tambayi ma abotan ilimi, in kuntum la ta'lamuna, in dai har ku ba ku sani ba. Ne mai su ilimi ku tambaya kaza kaza nan yake, kaza kaza nan, kaza kaza nan ya yake, to nan ne za a samu daidaito. Yace kama yajibu alai, kama yadda ya wajaba a gare shi an yaktadiya, ya kwaikwaya bi ahli sunnatil mudahharati, da ahli sunna al mudahharati, wato tsarkaka. Ka duba fa, kaga malamin da zai kawo maka wannan, ko da yana wani ɓangare daban, amma ya tabbatar da ana kwaikwayo da ahli sunna ne al mudahharati, tsarkaka, fi jami'i amali, a cikin dukkan ayyukansa, wa aqwalihi, da zantuttukansa, wa ibadati, sannan kuma da ibadansa. Yace li annahum, saboda su, humul ladina, su ne, yadulluna, masu nunawa, bi jami'i awalihim, da dukkan yanayoyin su, rayuwarsu, ala da'ati lahi ne, akan bin Allah ne. Ma'ana kowa ya yarda ahli sunna su ne masu bin dukkan yanayin su akan bin Allah da manzonsa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tare da wanda ya shara wani littafin ga inda yake, amma ko ga abin da yake bi. Ko a zamanin sa din fa, abin da yasa aka yi rigima da shi, mutumin girki ne wallahi. Wasu suka ce a ƙarshe ma ya bar wancan tafiyar. Ka duba tarihinsa, littafin da za su kawo tarihinsa, wanda ya rubuta shara wannan littafin.
Wasu ba da shi suke soka na littafi, ba haka ba ne. Ubangiji ya ce wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, kar ku yadda kin wasu ba za ta ku musu adalci ba. Ina fata na fahimta. Ko mutum yana gefe malam, in yayi rubutu mai kyau, in yayi karatu abu mai kyau, to ka yaba masa. Ina fata na fahimta. Wannan shine kaida kenan ba. Yanzu a Sahih Bukhari malam akwai ruwa da mutane na Rawafida akwai a ciki, amma wa'anda su din suna bin ne akan tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su sake hanya ba, amma tare da suna wata aqida daban. To don haka kaga wannan ya ce wa'annan ya tabbatar da Ahlus sunna su ne masu bin hanya tafarki madaidaici a cikin dukkan yanayin su, kuma su suke nuna mutane akan bin hanyar Allah. Sannan ya ce wa yuhadhiruna, sannan suna hanawa min ittiba'i shaytan, game da bin hanyar da ya danganci wato hanya na shaytan. To don haka Allah ya kiyaye mu bin hanyar shaytan. Kala Allah ta'ala yake cewa wa ma yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, sannan wa yattabi yabi ghayra sabilil mu'mina, wato wani hanyar mu'minin mutanen kirki, ma'ana sahabbai ɗin nan, Allah ya ce nuwallihi, za mu jibinta masa mata walla abun da ya jibinta. Ma'ana in ka je tarkacen ka, Allah zai barka da wannan tarkacen ka. Ina fata na fahimta. Yanzu ka duba irin su Abdullahi Gwandu, ba ka jin labarin su ana ambaton su, ko kuna ji ana yawan ambaton su? Ba a bi, saboda me? Mutanen kirki ne, mutanen Allah ne, mutanen annabi ne. Sannan kuma hanyar da suka bi har yanzu bayan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ai da manyan malaman Afirka, har yanzu ba a cimma wanda suka yi irin abin da suka yi ba. Amma saboda ba su rungumi tarkace ba, ba abin su. Ba tare da an sa Abdullahi Gwandu yayansa Shehu Usman Dan Fodio ɗariƙan Kadiriya ne yake yi, a ba irin Kadiriya ta yanzu ba. Ina fata na fahimta. Amma yanzu kana jin ana ambaton su? Ba a saboda ne ko da ka ce kana tare da su, in dai za ka bi sunna manzon ba za ka taɓa shirya da su ba. Akwai manyan manyan maluma sanannu wanda lalle an tabbata wannan diga jikin ga rubutun da suka yi ma ba ka saka rubuta ko da kwatan kwatan su ba, amma ba ambaton su saboda mai ba su bi hanyar da wasu suke buƙata ba. To Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu shiga da su wutan jahannama. Sannan ya ce wa sa'at masira, lalle makoman sunan yayi muni. To wannan shi ke nuna mana lallai duk wanda ya sa manzon sallallahu alaihi wasallam akwai damuwa. Wa an Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu kala ya ce wa azra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, ya ce wa sallama ya amana wa'azi, mau'izatan wa'azi, wajilan minha alqulub, wanda zukata sun girgiza sun tsorata. Sannan wa zarafat minha aluyun, aluyun ko sun ido, wa zarafat sun zubar da hawaye. Kunna muka ce ya Rasulullah, ka Allah hatankar wannan wa'azin mau'izatun wa'azi wadda mai ban kwana, tunda haka fa'ausi na ka mana gargaɗi. Don ma'ana akwai bambanci tsakanin wato tunatarwa da wa'azi. Inda aka yi wa'azi za a yi kuka, amma inda aka yi wa'azi ba a yi kuka ba wa'azi ba, tunatarwa ne. Shine bambancin su. To su da suka ga abun din yayi tsamari, ya ce to annabi din ya musu nasiha. Fakar annabi ce usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya, ina muku nasiha bi taqwallahi, da tsare dokokin Allah. Sannan wasab'i, da saurara da ji, wa da sannan da yin biyayya. Yace walau ta'ammara alaikum abdul, wata ruwaya habashiyun ma, ko da an ɗora muku shugaban ku abdul bawa ne, to ku masa biyayya, ku masa da'a. Amma wa annau cewa lamarin man ya ishi minkum, duk wanda ya rayu a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kaseeran, zai ga saɓani masu yawa irin yadda muke gani a yanzu. Muna gani, amma yanzu wasu ba su hankalta ba. Annabi ya nuna mana mafita. Duk sanda idan kaga saɓani a addini ya yawa, wallahi annabi ya nuna mana mafita, sai dai idan muka yi. Ya ce fa alaikum bi sunnati. A wannan lokacin inda kuka saɓani ya yawa, to kowa ya bar abin da yake yi. Fa alaikum bi sunnati, na riga yi ku, ku riƙe sunnata, ma'ana hanyata. Ma'ana sunnati shine ku riƙe hanyata. Don ya sa akwai hanyoyi daban-daban daban da za su bullo. Sannan wa sunnati khulafa'ir rashidin, sannan kuma ku bi hanyar al-khulafa'i ar-rashidin, wato shiryayyu.
Ka bar shi, ka koma mai, ka koma bin Allah da manzonsa. Sai ce wa iyyakum. Eh, na sani mun yi magana da shi. Masu jin audio sun min korafi, suka ce ana karatu da ana kira sai nan kuma gaskiyan ku ne. Yanzu idan muka gama zo aka kira sallah, kai shiga sallah za mu yi. Ina fata na fahimta. To haka wannan shine kenan. Sai ce annabi ce wa iyyakum, na hane ku, wa muhdathatil umur, da fararun al'amura. Akwai tsokaci a nan kaɗan. Na ce mana ni kullum bana magana sai na zo kan point, kan topic, abin da ake buƙata. Dole zai ce maka ai sai abin da annabi ya hana, in annabi hana ba za a yi shi. To don Allah menene fassara wa iyyakum ba? Ba hani ba ne? Eh, tambaya nake. Sannan ya tashi a ce mutane ba ku san hadisi ba, ba ka san kaza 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 ba. To me ake nufi da wa iyyakum? A gaya min don Allah. Eh, hani ne ko ba hani ba ne? To shi da kenan ba, inda mutum ya karatu bai fahimci karatun da yayi ba, akwai damuwa. Allah, akwai damuwa. Annabi sai yake ce wa iyyakum, na muku kashedi ko na hane ku, da me na hane ku? Wa muhdathatil umur, duk abin da aka fara, annabi ce na hana ku. Amma da yawa za a ce maka ai abin annabi bai hana ba, a bar mutane su yi. To kuma sai rasa ganewa, ko mutum ya ce shi malami ne, shi babban malami ne, bai fa fassara wa iyyakum ba. Na ke nufi da shi tsakanin da Allah? In kashedi ma duk hanawa ne, na muku kashedi. Me kashedi nan? Kar ku yi abun da aka fara. Kuma abun nan an karanta ƙananan littattafai, an karatu, an san su gaba ɗaya, amma sai mutum ya rasa gane me ake nufi da shi. Yasa nake gaya mana ba, idan ka samu mabiya wawaye, ba sa karatu, ba sa fahimta, an ɗora ka akan rasan fahimta, to shi kenan. To don haka duk wanda ya ce ka ce to don Allah ka min fasara me ake nufi da wa iyyakum ne, a gaya mini fasararsa. Hani ne, na hana ku, ko kuwa na muku kashedi. Da wani kashedi? Duk fararun al'umma ne sai ce na hana ku. Yace fa inna kulla bid'atin, duk wani abun da aka ƙago, dalalatun, bata ne. Duk abun da aka ƙago shi, to wannan bata ne. To haka Allah ya samu dace. To haka wannan shi ke nuna mana mutum ya rinka yana kafa kafa. Duk yadda kake so mala, akwai wanda aka aiko maka shi, ka bi sau da kafa, ba hana ka bi wani abu ba. Duk wannan abun da zaka bi, in dai ya kuskure Qur'ani, ya kuskure annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wallahi ka bar shi. Wanda yake ce maka wannan yana son ka ne, ba ya ƙi ka ba ne. To haka Allah ya samu dace. To daga za mu dasa aya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.